المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بارك السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da haɗuwa a wannan yammaci na Juma'a 6 ga watan Safar watan biyu a wannan shekara ta 1423 bayan hijirar manzon sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 19 ga watan huɗu shekara ta 2002 miladiya. Al'amura da dama sun faru da yamman nan waɗanda suka kasa ba su sukuni in yi nazari har in zo mai tafsiri. Kuma da gaskiya bisa da ka'idar da na ɗaukar wa kaina ta dukkan karatun da nake ba na tafsiri ba kuma na menene, in dai ban yi nazari ba zan yi karatu. Ko da jiya mu karanta wani adadi na surori na aya, sai wata larura ta sa a ce za a maimaita yau ko zan sake wannan ayoyi a wani majalisi ba inda na je ba, to sai na sake masa sabon nazarin sa kafin yi karatu. Wannan yakan taimaka min ni a tajriba ta da na gani taimakawa mai yawan gaske. Lokacin da duk na sake yin nazari sai na ƙara samun wani sabon ilimin da a karatu jiya ban same shi ba. In kuma ban samu wani sabo ba, nazari na na ƙara tabbatar min da na jiya ɗin sama da riƙe wanda na masa ajiya. Ina ba da kuma wannan yana taimaka mutum idan yana karantarwa ya zanto sai ya yi nazari kafin ya karantar da mutane, sai ya zanto a lokaci guda yana yin karatu shi da mutane. Kuma ga wani misali da zan ba ku. Kaddara zan karantar da littafin Bulugul Maram da ɗaliban ilimi. Kaga dukkan hadisan da ke cikin Bulugul Maram idan za ka duba a ce kullum darasi za ku yi hadisi 7 ko 10. Matakin farko da za ka bi hadisan bincike ta fuskar inganci ko rashin. Domin ba dukkan hadisan da ke cikin littafin Bulugul Maram ba ne suka zama inganta. Sai ka tantance kowane hadisi da za ku bi ta kansa a darasin yau ya inganta ko bai inganta ba. Ka gama da wannan ɓangaren. Sai ka zo mataki na biyu, fikihun hadisin kansa, kowane hadisi menene fikihun sa, me yake karantarwa. Sai ka zo mataki na uku, ko da yake wannan ya kamata ya zama na biyu kafin na uku. Sai ka kalli dangantakar hadisin da babin da Ibn Hajar ya sanya shi a cikinsa. Kai ina ne hadisin, a wata gaba ce, wata kwana ce cikin hadisin ta dace da babin da shi mai littafin yayi. Zai iya kawo dogon hadisi rabin shafi ko shafi ɗaya, amma kila jumla ɗaya ce take da alaka da babinsa. Kuma kar ka manta wannan jumla da take da alaka da babin da ya kulla ya gina ta ne gwargwadon fahimtar su ta ƴan mazhabar Shafi'iyya. To menene ra'ayin sauran mazhabobi game da wannan gabar wanda ya kulla auratayya tsakaninta da babin littafin? Ina ba suna fahimta. Sauran mazhabobi sun dace da wannan ko ba su dace ba? Kai a fahimtar ka taka ka sallama wa Ibn Hajar ko kana da ja? In kana da ja, da wani hujja da wani dalili? Ina ba ta fahimta. To kuma sai ka kalli hadisin sauran bangarori da ke cikin sa wanda ba su da alaka da babin, dan dole ka fassara shi. In ka zo fassarawa sai bayanin ka ya shafi waɗannan bangarori. To kafin ka yi darasi irin wannan sai ka kana buƙatan kala-kalan littattafai. Littattafai na farko, littattafai na takari, waɗanda dukkan littafin da yake misali hadisin da yake a faraja shaykhani ba ka da matsala mai yawa ta fuskar inganci. Amma in kana so ka ƙara lafiyar ilimi sai ka koma a wani babi da wani babi Bukhari da Muslim suka rawaito hadisi. Bukhari ya rawaito su kawai an yi amma a wani babi shi ne jerin hadisin nawa ya ne cikin Bukhari ko wuri ɗaya kawai yanzu ko wuri uku da wuri huɗu ko wuri biyar, gwargwadon mustawa na ilimin ɗalibanka. In mustawa ɗinsu da kai a musu wannan ba duk kai ba ruwanka da wannan, amma kai za ka ƙaru. Idan kuwa banda Bukhari da Muslim waɗansu sun ruwaito irin su Abu Dawud, Nasa'i, Tirmidhi, Ibn Majah, Muslim na Imam Ahmad, Muwatta da sauransu, waɗanda la yastartuna sihhata fi kutubihim, cikin littattafan su ba su yi ba dan su ruwaito hadisi ingantacce. A'a, ta iya kawo ingantacce, ta iya kawo wanda ba ingantacce ba, da'i. A wani lokacin ma a wani wuri ka samu mawdu.
Kamar cikin Sunan Ibn Majah da sauransu. To waɗannan sai ka koma kan littattafan da suke takharijin kowane hadisi, tunda kai yanzu kila ba ka da makamashin da za ka kalli sanadin hadisin ka ce ya inganta ko bai inganta ba. To amma akwai kutubun takhrij waɗanda suke irin nada, kamar su Nasbur Raya da Imam Zaila'i, kamar su Talkhis al-Habir na Ibn Hajar al-Asqalani wanda ya shahara Talkhis al-Habir, duk da shi ba haka ya sa masa suna ba. To idan ka koma waɗannan sai su yi maka bayanin hadisin, idan ingantacce ne, idan da'ifi ne, menene sabon da'ifan sa. Kaga za ka koma irin waɗannan littattafai ko kuma littattafan takhrij waɗanda suke na zamani, littattafan Sheikh Nasiruddin Albani, musamman littafin Irwa'ul Ghalil fi takhrij ahadith Manar Sabil, wanda gaba ɗaya hadisan fito da ya takhrij su a nan gurin, dama littafin da yawa takhrij na fito, da kuma sauran silsilatul ahadith sahiha ko silsilatul ahadith ad-da'ifa wal mawdu'a. Kaga nan sai ka samu jari na ilimi mai yawa wajen gane hadisi ya inganta ko bai gane ba. Ko littattafan Albani kadai ba, da littattafan Sheikh Ahmad Shakir, da littattafan waɗansu daga cikin ɗaliban Albani masu kwazo da suka fice, da littattafan dai waɗansu malamai waɗanda aka san su a fagen hadisi suna da ƙoƙari ko a da ko a yanzu. To a nan wurin sai ka tara wata madda ilmiya mai yawan gaske. Duk wani ba cikin hadisi yake magana ba, ya inganta ko bai inganta ba, in bai inganta ba me yasa bai inganta ba. To idan ka zo kuma ɓangaren sharhin hadisi, kaga sai ka bi na farko dai shurut ɗin da aka yi wa shi Bulugul Maram, irin su Subulus Salam da makamantan. Daga nan sai ka koma idan hadisin Bukhari da Muslim sun ruwaito, sai ka duba a ina Bukhari ya ruwaito shi, a cikin wani littafi, yaya Ibn Hajar ya yi sharhin sa ko al-Imam al-Aini ya yi sharhin sa, me ya fitar a cikin wanda babu a cikin Subulus Salam, kari ko rage. Idan Imam Malik ya ruwaito hadisin cikin Muwatta, sai kuma cikin shurut na Muwatta, littafin Zarqani, littafin abin nan da kan da sauran wadansu littafai, me aka ce game da hadisi. To kaga sai ka kafin ka yi tahbir, wato tsara darasi guda ɗaya ko tattali da tanadi na gabatar da darasi guda ɗaya, ka koma wa littattafai 20, kuma lokaci sama da 20, 25, 30. Wannan yana buƙatar ka mafi karanci awa 3, amma ba haka ba kamata ka yi awa 5 zuwa awa 6 zuwa 7 zuwa abin da ya baka yawa. Cikin darasin da idan ka zo za ku da ɗalibai awa 1 ne ko da minti 10. A ce ba duk abin da ka karanto ne kake sanarwa, dan lokacin ba ba zai isa ba, kuma kai ma kwakwalwarka ba za ta iya riko duk abin da ka karanto ka iya amayar da shi lokacin guda ba. Awan ya yi kaɗan. Matakin ilimi na yawancin waɗanda suka zo ɗin kuma ya yi musu kaɗan ka tura musu wannan gaba ɗaya. Sai ka taso ka rairayo mai suka fi buƙata, ba wai suna za su yi da buƙata ba, a'a, sanayyarka da matakin fahimtar su yanzu ka za su ke buƙata, sai ka sanar da su. Sauran yana cikin saboda ɗaya ne. In za ku yi shekara guda ko shekara 2 kafin ku sauke Bulugul Maram, to in ka ƙirga littattafan da kai nazarin su, wanda lokacin da kake karanta Bulugul Maram kana karanta su, kana tafiya tare da su, Subulus Salam, su Tawhidul Azkar, su menene, sai ka kun sauke Bulugul Maram da ɗalibai za su ta farin ciki an sauke Bulugul Maram, amma kai ka karanta littattafai ka sauke su sama da guda 20 daga farkon sa. Idan kai shekara 5 ko 6 kana yin wannan, sai kana da wani matakin ilimi mai yawan gaske. Wani wanda ba irin wannan tsarin yau ba, ko da matakin ilimin ku ɗaya, kila kun gama sakandare ɗaya, ko kun yi diploma iri ɗaya, ko kun yi jami'a iri ɗaya, ko ma kila matakin ilimin sa ya fi naka, yana da master, yana da PhD, amma a wani ɓangare ko baya darasi na ilimi irin wannan, ba za a kwatanta ingancin ilimin ka da naka ba. Ina ba kuna fahimta. Ba za a taɓa kwatanta ba. To yadda kai shekara 5 ko 10 ko 20 kana yi, to yadda kake ƙara fada da ilimin ka. Kullum sai a dinga jin ilimin ka akwai hula da ƙara ƙwarewa da ƙara fahimta a ciki. To amma in ka bi wannan tsari, amma idan ka bi tsari na wa'azi, to babu ruwanka, kawai sai ka ɗauki littafi, ka ɗauki hadisi guda a yi ta wa'azi. Abin da kake ta wa'azi ne, amma sai ka ce hadisi ɗaya ma wajen awa 3 muka yi a kansa, kuma kai wa'azi kai ba magana ilimin ke ba, kana ta tashi ana ta kabbara, kaga wa'azi kenan. To amma da ilimi ne kana matsaloli kake ta sokowa, ɗaya biyu uku, ɗaya biyu uku, ɗaya biyu uku, ka shiga nan ka fita nan. Kuma a lokacin nan dole sai ka shiga cikin kowane babu, ka shiga cikin nahu, ka shiga cikin fiqh, ka shiga cikin matsalan hadisi, ka shiga cikin babuka da dama, dole sai ka shiga har kafin ka samu wannan. To gaskiya wannan sai da kawai na taimaka mu. Da haka dai ƙoƙari in matsanta wa kaina, duk da na san ragwanci na da rashin ƙoƙari na, Amma in matsata kaina duk lokacin da zan yi darasi na jama'a, dole sai na yi nazarin sa duk yadda na fahimce shi, duk yadda na kware a kansa. Ba wai dan in na yi darasin na yi nazarin sa zan yi kuskure ba, ba wai kuma dan in ban yi nazari ba kuskure ba zai yawa ba. A'a, da na yi nazari da ban yi nazari ba dole in yi kuskure. Ina fata mun fahimta, tun da dan adam. Amma kakan yi ƙoƙari ne ka rage mai adadin kuskure. Ba wai kana yin ƙoƙari ba dan kar ka yi kuskure, amma kakan yi ƙoƙari ka rage adadin kuskure. Kuma kakan yi ƙoƙari kada ka yi kuskure na ganganci, kuskure sakamakon ragwancinka da rashin himma da kwazo ɗinka, da kuma kuskure wanda yake a kasancewar ka dan adam ne dole ka fada kai duk himmar ka, duk kwazon ka da ilimin ka. Kaga wannan daban. Ina ma da fahimta. To da haka nake ba da shawara ga dukkan wanda yake aikin sa karantarwa ne, idan ya ɗauki wannan sunan zai ga moriyarsa mai yawan gaske, zai ci moriyarsa. Amma idan mutum mai wa'azi ne kawai, to zai je wa'azi. Ina ba mai wa'azi yana da tasiri ilimi, akwai bambanci tsakanin darasi da wa'azi. Duk da cewa wani lokaci mabiya ko masu saurare sukan yi tasiri kan malami. In ka biye musu yanzu kuɗin da mutum ya biye musu kai koma wa'azi. Da mutum ya biye musu amma lokacin sai ya ƙyale su. Domin a cikin wa'azi da kayi taji kayi taji sai wani ɗan leƙato da shi ya yi ka ya koma wa'azi. To idan baka ba hankali sai ka bi sai ka sake wani taji sai kuma da leƙo sunan wurin. Ya ba da lada. Kowanne yana da ranarsa. Laifin shine a ɗauki wannan shine salo ɗaya, amma ba laifi ba ne yin laifin a mai da shi shine salo ɗaya. Amma a yi ilimi idan wasu dangantaka ta zama a yi taji a yi taji da akwai wani idan ana ilimi ana ilimi sai sarki ya kawai da ka an gurin wanda ya gaje yana hamma a gindin dukkan masallaci sai kai taji ya ji kafara ya warware sai kuma a taji. Wannan kuma dole za ka yi ta nazari kana kallon mutane kowa da irin yan sai ba a cikin sa, kana ganin emotion ɗin shi game da karatun da ake yi. Ina fata mu fahimta. To da haka dai wannan shine yasa gaskiya na ga yau ba zan iya yin tafsiri ba, bayan duk na riga na kwalla duk niyya ta na kwalla ta tun wancan satin kan cewa na kulla niyya yau za mu kanta farko sun suka, kuma na kulla niyya ko dan turare waɗanda tun tuni aka yi kama ganganu a kansu shekaru kaza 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 dangantaka za ta zo kansu don kusa an samu littafin nan ba irin bid'a da ba a yi na kansa. To kaga a nan gurin sai mu zo mu yi fiɗa filla filla dake dake gwargwadon yadda malamai suka bayyana. In ma ya kama mu zo da littafin mu karanta a ji dan duk ya shiga kafin akan cewa abin da muke faɗa ba wai muka ɗauko daga aljihun mu ba, malamai ne na sunna suka faɗe shi tun kila ko irin malaman da an yarda da su ko a malikiya hujja ne su. Ni na tabbata akwai labari a cikin suratul Kahfi. Allah ya taimaka mana, Allah ya taimaka mana da dan Allah menene ma'anar suratu ya me ma'anar yasin? A'a, me ma'anar wa ma allamnahu shi'ra ma yanbaghi la zuwa ƙarshe cikin suratu yasin? Wato ba yasin ne yake tambaya ba, yana tambayar ma'anar faɗin Allah ta'ala wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin liyunzira man kana hayyan wa yahiqqa al-qawlu 'ala al-kafirin. Wannan aya tana cikin suratu yasin. Ubangiji ya ce wa ma allamnahu shi'ra, ba mu koyar da shi waƙa ba, wato manzon Allah ba mu koyar da shi waƙa ba, wa ma yanbaghi la, kuma waƙa ba ta dace da shi ba. In huwa illa zikrun, abin da ya zo da shi ba komai ba ne face zikiri, shi alqur'ani zikiri ne. Wa qur'anun mubin, kuma qur'an abin karantawa ne mabayyani. Liyunzira man kana hayyan, an saukar da shi a kansa dan ya gargaɗi wanda ya kasance rayayye. Abin da ake nufi da rayayye, wanda ya kasance mai rayayyar zuciya. Domin ba dukkan rayayye ba ne ke gargaduwa da abin da ake faɗa sai ɗan zuciyarsa ta zama rayayya. Zuciya da take rayayya ita ce wanda Allah mata gamdakatar da imani. Zuciya da take matacciya ita ce zuciyar da babu imani a cikin ta ko da mai ita na raye. Aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas kama mathaluhu fi dhulumat laysa bi kharijin minha kadhalika zuyyina lil kafirin ma kanu ya'malun. Aw man kana maitan, shin yanzu wanda ya zanto matacce fa ahyaynahu sai muka rayar da shi. Wai matacce na baya numfashi ko matacce mutuwar zuci? Mutuwar.
Wanda ya kasance matacce, wato mutuwar zuciya kenan, kafiri kenan. Fa ahyayna sai muka rayar da shi ta hanyar mai imani. Wa da annahu nuran, muka sanya masa wani haske yamshi bihi fil nas, wanda yake tafiya da shi a cikin mutane, wato haske na alqur'ani, haske na shari'a. An gane ku? Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wal ladina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nur ila adh-dhulumati ulaika ashabun nar. Nuran yamshi bihi fil nas, hasken alqur'ani, haske na shari'a, yana tafiya da shi a cikin mutane, kwakwarar hujja wanda ba yadda ka iya, kamar masu zuwa zulumat, mai wannan halin zai daidai da wanda yake cikin duhu bayan duhu, laisa bi kharijin minha, wanda ba iya fita ciki, ba za su zama daidai ba. A ce yake nan ne yunkura man kana hayyan, dan ya gargaɗi wanda ya kasance rayayye, ana nufin rayayyar zuciya, ba rayuwa kawai ta akwai numfashi a jikin sa. Wa yashukka al-qawl ala al-kafirin, kuma domin kalmar azaba ta tabbata akan kafirai, ma'ana a yanke musu hanzari gobe kiyama ta yadda ba su da hujja. Dan manzon Allah ya faɗa ba su ji ba, ya yi su ne suka kangare suka kiji. Inda a ce bai faɗa ba, inda a ce ba a saukar da ayoyin ba, to da kana su ce an gane ku. To amma tunda an saukar ba su da cewa. In huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin liyunzira man kana hayyan wa yuhika al-qawla al-kafirin. To wannan aya mai da martani ne game da kafirai wanda suke tuhumar alqur'ani da cewa waƙa, wato kamar tana daidai da faɗin Allah ta'ala wa ma huwa biqawli sha'ir qalilan ma tu'minun wala biqawli kahin qalilan ma tadhakkarun. Ma huwa biqawli sha'ir, qur'ani ba magana waƙa bace. Wa ma allamnahu shi'ra, ai manzo Allah ba mu koyar da shi waƙa ba, me muka koyar da shi? Alqur'ani. Wa ma yanbaghi da waƙa ba ta dace da shi ba. Me ake nufi da ba ta dace da shi ba? Wa'ansu malamai suka ce ba ta dace da shi ba ma'anarsa bai dace ya furta waƙa ba, ya furta waƙa da bakinsa ko alama bai dace ba. Shi yasa manzo Allah bai taɓa furta waƙa ba da bakinsa. Waɗansu malamai suka ce wa ma yanbaghi lahu, wato bai dace a yi masa waƙa ba, amma dai ma'anar farko ita ce tafi dacewa, bai dace ya furta waƙa ba sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ko da waɗansu waƙoƙi na mutanen da na jahiliya wanda akwai hikima a cikin su, idan manzon Allah ya so kafa hujja da su a cikin zance na yau da gobe, ka san aka mai da wata waƙa har na so kamar karin magana na yau da gobe, an gane ko? To ko da manzon Allah ya so ya kawo wannan baya kawo ta a yadda take, yadda wanda mawaƙin ya faɗe ta, an gane ko? Farfat al-abd ila tatubdi laka al-ayyam ma kunta jahila wa yatika bil akhbari man lam tuzawwidi wa yatika bil anba'i man lam takun lahu batatan wa lam tadrib lahu waqta maw'idi. To wannan baitin da farko ta tubdi laka al-ayyam ma kunta jahila, manzo Allah yakan faɗe wani lokaci idan dangantakar magana ta zo a matsayin misali, a matsayin karin magana, amma sai ya karya baitin ba a yadda yake ba. Yanzu ga yadda waƙa take: فتبدي لك الأيام ما كنت جاهلا ويأتيك بالأنباء من لم تزود. أما زي ما قال فتبدي لك الأيام ما كنت جاهلا ويأتيك من لم تزود بالأخبار صلى الله عليه وسلم. Kaga ya karya da ya karya sai kuma daga cikin waƙa ta nune zance na zubi annasar, zance na zubi. Ina ba ruwan to banda wannan akwai misalai masu yawa. Idan kana so ka ga wadansu daga cikin su in ban manta ba cikin suratul Yasin din ka duba tafsirin Qurtubi ya ka kawo wadansu misalai, musamman tafsirin Qurtubi ya kawo misalai da yawa daga cikin waƙoƙin da manzo Allah ke yin amfani da su a matsayin karin magana, amma baya furta sai da suke a waƙa sai ya karya tsarin waƙa ya mayar da shi zance na zubi. Ina fata an fahimta. Ka ga ma Allah na fitira wa ma yanbaghi bai dace gari ke furta waƙa ba. Waɗansu suka yi iyakacin ƙoƙarin su ce to ai akwai waɗansu kalmomi da suka bayyana daga bakinsa waɗanda sun yi kama da waƙa, kamar a nan nabiyyu la kadhib, annabi Abdul Muttalib, suka ce wannan yayi kama da waƙa ko a ce masa waƙa. Kamar kuma lokacin da aka ji masa, aka ji waɗan ya ɗauki ciwo a wajen wani yaki, ya ce hal anti illa asbu'in dumiti wa fi sabilillahi ma laqiti. Me take ce ba dan yatsa bace kawai da aka ji miki ciwo rauni ya fito, kuma a tafarkin Allah dai hakan ya same ki, me ya da zafi? Wai kuna tsammani manzon Allah yana magana da dan yatsan sa ne? Yana magana da wa? Mutane masu hankali. Dan idan wani abu ya faru da shi kare ne kare ne. To kaga a nan gurin sai suka ce ai yayi kama da waƙa, hal anti illa asbu'in dubi wa fi sabilillahi ma laqi, kaga yayi kama da waƙa. To amsar da masana suke bayarwa, ina jin in ban manta ba, Al-Jurjani, al-Imam al-Jurjani a cikin littafin Idahul Qur'an, ko shi ko wani malami na furin jayar da al-Imam al-Jurjani ya ce waɗannan ababe da manzon Allah ya faɗa ba waƙa ba ce ba, domin waƙa tana da hukumar ɗinta kamar su mustaqilun fa'ilun mustaqilun fa'ilun mustaqilun fa'ilun mustaqilun fa'ilun, har kowa ya san wannan hukunci. An gane ko? Wadda hurairata inna ar-rakba murtahil mustaqilun fa'ilun mustaqilun fa'ilun wa hal tufiqu wada'an ayyuha ar-rajul mustaqilun fa'ilun mustaqilun fa'il. An gane ko? Akwai kuma fa'ulun fa'ulatun fa'ulun mafa'ilu fa'ulun fa'ulatun fa'ulun mafa'ilu qalilan ya'uda bil muhaffaz manzila wala tabqiya an qaydihi. Kayan wannan duk yana da wani wazanin. To amma wannan na abin nan hal anti illa asbu in dumiti wa fi sabilillahi ma laqi mustaqilun mustaqilun fa'ulu mustaqilun mustaqilun fa'ulu ko na maka mutum haka dan ni yana da cikin abin da bani nasibi a cikin sa aro ne kawai karambani da zai shiga, amma yana da cikin abin da bani nasibi a cikin a wannan rajazi ne. Rajaz ba ta ɗaukar da matsayin waƙa. Suka ce wanda ya gajiya a fagen waƙa bai iya ba sai fage da rajaz. Suna ba zan fahimta. An gane ko? Shi yasa galibi abin da ake sawa a cikin rajaz sai ka samu ilmomi ne aka wake a cikin rajaz, kamar su alfiya ta Ibn Malik. An gane ko? Kalamuna lafzun mufidun kasakin wasmun wa fi'lun thumma harfun min kalim واحده كلمة والقول أم وكلمة بها كلام قد يعم للجر والتنوين والنداء وأل ومسند للفعل تمييز أقل إلى آخره. To sai ga wannan rajaz kuma ilimi ne aka sa aka wake a cikin rajaz, kamar irin su alfiya ta Zainuddin al-Iraqi, aka alfiya ta Suyuti fi ilmin mustalah, aka alfiya ta Abdullahi na Gwandu Allah ya kansa gafara cikin ilimin balaga da sauran duk wannan rajaz. To dan haka dai faɗin annabi nabiyyu la kadhib ba waƙa bace ba, faɗin hal anti illa asbu'in dumiti wa fi sabilillahi ma laqiti ba waƙa bace ba. Dan Allah ta ma Allah na fasira wa ma yanbaghi wa mu koyi da waƙa ko bai dace ba. Ya rage ma'anar shin a iya masa waƙa ko ba za a iya masa waƙa ba? Sai kenan in za a iya masa waƙa, menene hukuncin ita kanta waƙa din? Domin hukuncin shari'a sanannu ne guda biyar. Wa minhu wajibun wa mandubun wa ma ubiha wal makruh ma ma hurrima. Ko ya bai zama wajibi, ko ya zama mustahabi, ko ya zama haram, ko ya zama makruhi. Guda nawa kenan? Hudu. Ko kuma ya zama ja'izi a tsakiya kenan, mubah. To me hukuncin waƙa? Wajibi ko mustahabi ko haramun ko makruhi ko mubah? To a nan gurin an yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam waƙa. Kar ku manta lokacin da duk muke maganan waƙa ana magana akan ashir ba al-ghina ba. Akwai al-ghina, akwai ashir. Galibi ashir waƙa ce ta baki, kamar rubutattun waƙoƙi wanda akwai ta cikin yaruka da dama, larabci, Hausa, da akwai rubutattun waƙoƙi wanda mai su yana rera su galibi shi kadai ba tare da masu aiki ba, ballantana masu kiɗa ko kalangu ko yan kusuru, duk babu wannan. Kamar ta yin faraji. Kaga dukan waɗannan rubutattun waƙoƙi ne wanda ka iya masu kiɗa don babu wani kiɗa a cikin su. Wato ba na son in ce musu waƙe dan kare ɗauki ma'anar waƙe na 'yan mata a dandali. Ina ba za mu fahimta. To amma dai idan ma har na yi tsutsun da baka ce waƙe, ba na nufin waƙe na 'yan mata a dandali, ina nufin ne rubutacciyar waƙar da mai ita ke rerawa ba tare da kiɗa ba. Ko ai yana rera cikin dai babu kiɗa babu amma. Kamar dai yin faraji. An bayyana kamar irin su waƙoƙi da dama da suna cikin mabura, sun san su, waɗanda waɗansu na hikima ne, waɗansu na wa'azi ne, waɗansu na gargaɗi ne, waɗansu kan ilimi aka yi, waɗansu kan mene ne. Kuma akwai mawaƙa da dama da suka yi fice a irin nan wurin a abin da nahiyar da arewa, kamar irin su ya Ali na mango ne ko na mangi, akwai kuma su A kila ne ko farwan bai, akwai irin su waye haɗe da ma za haɗe da ku irin su ma za haɗe da akwai irin su muni su ke yawa irin su Tijan Tukur wala duk sun fara da waƙoƙi na Hausa. Ina fata an fahimta. Kuma duk wanda yake karatu a wannan fagen zai ci karo da kasidun su. A nan muna magana ne don mu kawo misali, ba so muke waƙoƙin da suka faɗa ko kuma su mawaƙan mu ce duk abin da suka faɗa daidai ne ko kuskure ne ko kaza ne ko kaza ne ba, ba wannan ba ne ba, amma dai mun kawo a matsayin ne misali. Kuma da yawan su waɗansu za su baka jari na harshen Hausa masu yawan gaske, dan za ka samu akwai ƙwararru cikin Hausa a cikin. Ina fata mun fahimta. In faradi ta yi fice ƙwarai to sai dai yana haɗawa da larabci da yawa. Kusan sai ya kawo wani lokacin duk larabci ne a ciki. Kamar da ke shekuna Abdul Ra'ufi tun ina yaro ga'ifi ya riƙe da riko na zifi har ya na fara ƙarfi bai bani cikin hakukuwa ba. Abdul Ra'ufi wannan sanin suna ne, ya riƙe da riko tun ina yaro da'ifi, tun ina yaro ne mai launi wanda ba da ƙarfi, ya riƙe da riko na zifi kyakkyawar riko har ya na fara ƙarfi bai bari cikin hakukuwa. Kaga shi abin da ya damu ya kawo fifi din a ƙarshe, ba larabci ne Hausa ne, sai dai ba ruwan ya san maka. Sai ya ce maka kai karatu ko da baka ganin rubutu in kana yi ka wadatu dubi tasmisi tufatu sai ban jira ko kamar sani ba. Kaga tun yake ta kare. Ala kulli hal ya yawa waƙe dai wannan an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ɗauki salo daban-daban, ko dai a yi masa dan a yabe shi, shi ya fi zama kaɗan a cikin sahabbai, ko kuma a yi miki a matsayin mayar da martani ga waɗanda suka zage shi, wannan shi ya fi yawa. Akwai waƙa da kawai in yi yanzu kawai da in kirkiro in yi manzon Allah. Wannan gaskiya a cikin waƙoƙin sahabbai ko ka ce qalil ko ka ce ma nadir. Qalil mai kenan ba kaɗan ba, nadir kuma shine akallu min al-qalil. Ina fata mu fahimta. Ga wani daga baya ce qalilun jiddan, wato shi da nadir kenan. Annudra shine abu ya faru ɗan kaɗan kila su ɗaya a rayuwa, kila su ɗaya cikin shekara 10 ko cikin shekara 20. To in dai a fari kawai waƙa dan aiwa annabi ya to wannan sun zama kaɗan cikin sahabbai in ma an same su. Amma wanda ta yawa cikin waƙoƙin da sahabbai suka yi su ne ta ne ta mayar da martani. Idan kafiran Maka sun tsara irin wannan waken sun faɗi bakar magana ga musulunci ko sun aibata manzon Allah, sai su Hassan bin Sabit ne musu martani. Irin wannan ne wani lokacin ma manzon Allah ke yin umarni ya ce da Hassan bin Sabit uhusuhum wa ruhul qudus ma, kamar da ke cikin Sahih Bukhari, ya ce mayar musu da martani, yi musu zambo, yi musu ba'a, mala'ika Jibril na tare da kai. Kaga irin wannan ya faru ke ya mayar da martani wannan. Galibi Hassan bin Sabit yakan yi waƙoƙi ko dai mayar da martani ga kafirai ko kuma idan wata munasaba ta faru, kamar an je yaƙi an dawo, ko za a tafi yaƙin ko an dawo, irin nasarorin da aka ci sai in kai su a yaki, irin kasidar ta yaƙin Badar, irin kasidar ta sulhul Hudaybiya, adimna khailana in lam tarawha tusiru an-naqa maw'iduha kada'u yubarina al-asinnata musbiyatun ila akhirih. Zaka ji waƙoƙi da suke suna da dangantaka da suka sa kai. Ina fata ku. A ce kenan menene hukuncin yawa annabi waƙa? Jaiz, jaiz. Idan mutum yayi bai yi laifi ba, in mutum bai yi ba ba a cewa ya aka yi haka mutum ba annabi waƙa ba. Bai maka matsayin mustahabi wala sana wani ya tabe wajibi. Ina fata ku fahimta. Amma abin da yake wajibi da zaka yi wa annabi shine ne salati. Wannan wajibi ne. Haka ka so annabi cikin zuciyarka sama da kake son iyayenka da kowa a duniya. Wannan wajibi ne a matsayin ka musulmi. Haka kai masa da'a ka fifi zancen ki akan zancen kowa a duniya. Wannan wajibi ne. Da kullu qawlin inda qawli Muhammad wa ma aminu fi dinihi ka mughamiri. Wannan wajibi ne. Amma waƙa ba wajibi ba ne ba, domin idan ka duba inda waƙa ta kai matsayin mustahabbi ba, da sai an samu waɗanda suka yi wa annabi waƙa sama da yadda Hassan ya masa. Dan mun sani in an zo ta fuskar falala, wa ya fi matsayi a wurin annabi ko wa ya fi san annabin sama da kowa cikin sahabbai, ai akwai za ka ƙirga mutum nawa kafin ka kan Hassan.
Abubakar, Umar, Usman, Ali ibn Abi Talib, Abdullah ibn Mas'ud, ga sunan ga sunan ga sunan ga sunan ga sunan masu yawa waɗanda sun fi Hassan matsayi. Kuma ko shakka babu idan an kwatanta da'ar su da biyayyar su da kaza da kaza da kaza sun suka manzon Allah, Hassan bai kawo su. Kuma idan kace waƙa ta kai ma matsayin wajibi kowa sai yayi, to kowa ne ke da kai waƙa. Wani ko za ka ci, wani ko za ka tara kuɗin alaƙawa ka bai ba zai iya baiti biyar ba da Hausa. Tunda bai ce mawhiba ce. Ina ba ta kun fahimta da kyau. To wannan dai shine hukuncin wurin waƙa ga annabi. Kar ku manta waƙe bisa ma'anar waƙe na faɗa ba waƙa irin wanda zaka zo da masu kiɗa ba. Da idan mutum ya zo da masu kiɗa ana yin waƙa, to wannan manzon Allah ya haramta karra cikin hadisi. Kuma ya nuna yana daga cikin abin da waɗansu za su halatta shi daga ƙarshen zamani. Da kansa yake waɗansu da za su daga ƙarshen zamani yastahilluna al-hira wal harir wal khamra wal ma'azif, suna ƙoƙarin halatta al-hira zina, wal harir da sanya tufafi na al-harir wanda aka haramta a maza sama, wal khamra da ƙoƙarin halatta wato ainihin giya, wal ma'azif da ƙoƙarin halatta kada kada da waje waje. Kaga tunda ya ce yastahilluna, wato ƙoƙarin halatta, wato yanzu abin da menene haram. Wannan hadisi na cikin Bukhari, Bukhari ya kawo shi mu'allaqan, amma hadisi ne ingantacce. Da kan sai Nasir Albani gina wato abin da yawa Ibn Hazm rabi akai. Da haka yayan uwa kaɗe kaɗe da waƙe waƙe haramun ne mutlaq. Sai lokaci guda biyu. Lokaci na farko ranar Idi, ko karamar sallah ko babbar sallah. Lokaci na biyu biki idan an zo aure. Shi ma wannan din ba ga mata kaɗai ba da maza. Kun bai da kyau? Gawa mata kaɗai ban da maza. Dan shi namiji ko ranar Idi bai halatta ya kiɗa ya waƙa. Ko ranar Idi. Kuma su mata in za su yi a gida su kaɗai dan nishaɗi. Kamar yadda ƴan matan nan guda biyu suke a ɗakin Aisha dan nishaɗi. Abubakar zai hana kuma Allah ya tafi jalis ranar Idi. Da na ranar aure din da na ranar Idin dukkan su mata kaɗai aka ce su yi banda maza. Idan namiji ya yi ya siffanta da siffar mata ke. Ya ce ƙarƙashin wani hadisin da ake la'antar namijin da ke ƙoƙarin koyi da mata ko matar da ke ƙoƙarin mai koyi. Kuma shi ne ma aka ce wanne ma ya fi abin tsiya tsakanin namijin da yake kokayen mata da matar da take kokayen maza, wanne ya fi abin tsiya? Shi ne wani balarabe ya ce cikin hikimarsa, ya ce wala adabun annan nisa'a tarajjalat walakin ta'anis ar-rijali ujab. Yace ba mamaki idan mace ce kokowar ta zama namiji, domin ita nake tace namiji mai ne kamili, sai ya zanto kamar wata kamala take nemo wa kanta. Amma abun mamakin ta kai jiki ne namiji ya ƙoƙari ya zama mace, dan shi yana tasowa da kamala ya koma mai nake. Sai ga mutum ya kai matsayin jihadi kuma ya tsaya na kan da bani. Duk ƙarfin ka ilimi ɗin ka sa iska. Wannan ƙarfin dan girman Allah idan mutum zai jihadi da shi a Afirka ta kuwa ce ne bai zai ba. Za ka saurayi ba kasu da shi ga dan ga ba a nan gurin, amma kawai yana kada bandi ko sallah. Wannan gaskiya a gaskiya wallahi tallahi an ha'inci al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan girman Allah da Shehu Usman dan Fodiyo kada manzon ya tsaya da an yada addini ka sarrafa. Shi ya yada addini daga nan gurin har kar iyaka da kogin har zuwa fara, har zuwa kogin fara. Ya yada addini yayi kaza yayi kaza. Kun daga nan gurin ku je kun yi wa'azi a Sumaila an musulunta. Ga ma guzawa a Sumaila local government, ga ma guzawa a Ranar local government, ga ma guzawa a Tudun Wada local government, ga ma guzawa a David local government, ga ma guzawa a Kilo, ga ma guzawa a ina ne. Ko ku je cikin ku ba wanda ya je ya ba da kalmar shahada wani ya musulunta. Ciki ba wanda ya je ya ba da kalmar shahada wani ya musulunta a wannan wajen. Wai kuma kun ce kuna son wai dole sai kun ci gadin sai Usman dan Fodiyo. Wannan ba daidai ba ne ba. Domin idan kana son ka ci gadon wani sai ka aiki da himma irin ta. Sai Usman dan Fodiyo jihadi yayi, ya da musulunci yayi, ya karɓi da yayi asasa sunna. Littattafan suna ba da shaida akan haka. Ihya'us sunna wa ikhmadul bid'a. Ga bayanul bid'a. Ga dalalatu wujubi ittiba'il kitabi wa sunna. Littattafai daban-daban masu tsafta. Masu tsafta ƙwarai.
Littafin wannan na dalalatul usul kitab ittiba kitab sunna, wato ƙaramin littafi ne yayi ya kawo dalilai da ke nuna wajibcin bin Qur'ani da hadisi. Ga shi dan malikiya ne, amma sai ka kawo babuka alwala, wanka, wani ne kowane babu idan ya ce alwudu sai ce da kaulihi ta'ala ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Yaje da ma sai ce wa kuntum juna wanka wa in kuntum junuban fatahharu. In ya ce mama wa in kuntum marda aw ala safar aw jaa ahad minkum min al-ghaib aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban. Haka yi littafin ba ga kan ba ka so kuma ina ne ba da sai ba ku ne ku ne waƙa ko kuke da kiɗa. Wallahi tallahi sai Usman bai kiɗa ba. Wallahi tallahi sai Usman ba waƙe waƙe ya tsaya yi ba, jihadi yayi da gumurzu aka yada musulunci. Na yadda al'umma yayi daga mutuwar da ta ya asasa daular islamiyya. Ga littattafan nan natiqatun bi lisani haliha wa makaliha ma kana alaihi shaykh. Ko me kuka yi? Sai waƙa, sai kiɗa, sai ku zo ku ɗauki wani mutum ku kai shi matsayin Allah. Kana a kan ka ko ka tuna idan ka tashi kai magana yana kallon ka sai mutum kamar da sun ko abin da kuke faɗa mutane wallahi kun tsoron Allah. Kiyaman nan za a je ta kuma wallahi sai an tambaye kowa. Kai ji da kanka kai kadai mana, ina me ya dalilin ka bata kuma sai ka batar da wani wanda bai bata ya batar da wani, ma'ana azaba ninki bi za ba shi ran tashin kiyama. Azabar bacewarsa da bid'arsa da shirkarsa da kafircinsa shi da kuma ya sa wa'in sun yi liyahmilu awzarahum kamilatan yawm al-qiyamah wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm ala sa'a ma yazirun. Ninki biyu wala yahmiluna asqalahum wa asqala ma asqalihim wa la yus'aluna yawm al-qiyamati amma kanu yaftarun. Da haka duk wanda ya ce maka wai sahabbai sun yi kiɗa, wallahi ƙarya wata kowa yake ƙarya ki ba inda sahabi ɗaya yi kiɗa. Akwai wani malami yana nan da ransa a nan garin, lattara ne a jami'ar Bayero, lattara ne shekaru kamar 10 da suka wuce muka tattauna da shi akan cewa bandiri da shi aka tara annabi wato lokacin da ya jira ya je Madina. Sai na ɗauko masa littafin Ibn Hisham a Sirrin Nabawiyya, na ɗauko masa Bukhari a babin hijira, nake buɗa ka nuna mai inda aka yi maganar bandiri. Amma an yi maganar zuwa annabi a cikin asirin Nabawiyya na Ibn Hisham. Na sallama da hadisai mai ifai da ke cikin, kawo mun inda aka faɗa cewa an tara annabi da bandiri. Ya buɗe ya buɗe ya tsara ido. Kaga wani abu da yake faruwa shine wani lokaci sai ga mutum Allah ya ba shi ido, amma da ya gama kan mutum ya kai wannan ba tabbata tana burge ni, sai ya rinsa idan sai rinka tafiya a haka. In ba haka ba shi fa ya kai matsayin da yana da PhD a harkar larabci, ma'ana zai iya buɗe littafi na addini ya karanta ya fahimta, amma sai ki karanta ya tsaya da musu tatsuniya. Ana sai masa ƙarya ƙarya ƙarya, kamar yadda wani ba Amerika yake cewa a siyasar yaɗa labarai ta Amerika, wato kai ƙarya yi ƙarya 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 har a gaskata ta ko da sau ɗaya ne in kai ƙarya miliyan. To sai tsaya yana cikin ƙarya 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 ƙarya, ana sai masa ƙarya, ana ta faɗa masa ba daidai ba, ana ta kaza ana ta kaza, har da ƙarshe zo ya yadda ya ɗauka abin da bin babu musallama da an buɗe littafin za a gaishe, wallahi sai ya ta karwa gaba. Nace kaga bambanci da kai shine ni ina da cikakken yanci, ba wani da bai ko tarnaki da aka yi mun, dan haka sai nake karantawa in fahimta. Amma kai saboda da ka karanta ko kai kamar zaka fahimta sai ka tana shi sai wanda yake girma masa ba ya ce maka akwai, kuma ga shi ka bai gani ba, amma yanzu baka so ka saba masa sai ka tsaya akan akai, ka zaɓi jahilci kan ilimi. Wallahi ya kasa kawo, kuma har gobe idan akwai da ya ce kawo ya kawo. To sai idan an kasa shi da sai a yi zage zage, sai a yi hayaniya, a zo karatu a yi ta zage zage a gidan rediyo da talabijin. Ha, wala araba suka ce an zato walau tarat, akuya ne kuma ta akuya ko da ta yi suke ta tashi sama. An zato walau tarat, sunan ta dai akuya, ko da kun ganta da kuke ta yi fur, sunan ta ne za ta faɗo. Wallahi idan Allah ya ba mutum basira zai gane, amma dai idan Allah bai so da mutum ya ba ba da kai. Wa man yuridillahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allah. Idan Allah ya so fitar mutum ba kai suka mallaki komai gare shi. In ba haka ba yanzu mu ne gudan a matsayin makiya muke ga waliyai. Inda gaske ne su waliyai ne, wa Allah ya fito tsakanin mu da su?
Inda gaske da su ne. Kuma su a aqidar su ma wannan waliyan ba suna da wata fawa sama da Allah, tun za ga Allah ya ce ai kaza, wani ne zai ce ba haka zai ba. Da haka suke mutuwa sai su ba su. An kai ran wani wani ya zo ce a mayar, mala'ika ce Allah fa ya aiko ya ce a karɓa, ce kamar na ce. Da mala'ikan da ya yi taurin kai shi dai wanda ya ce dama akwai sanho ne ko abin da aka zubo rayukan a ciki, sai ya fuske ya abin nan, sai rayukan da aka yi ba a ranar sai suka zube sai ba cikin gangan jikin. Sai mala'ikan ya tafi ya faɗa Ubangiji abin da ya faru, ya ce to ai kai ne kai ma musu da yanzu ka ja mana hasara rayukan da aka ɗebo yanzu. Yanzu dan Allah wannan ba zagin Allah ba ne ba. Karfin hali ya faɗi fata ya yi ƙarya yawa Allah da manzansa ƙarya, ba abin da zai hana mai ƙarfin hali mai masa raddi. Dan mu za mu faɗa Allah ya ce annabi ya ce. Bambanci tsakanin da'awar sunna da da'awar bid'a. Da'awar sunna da'awa ce da take ginuwa akan Qur'ani da hadisi, kuma kai tsaye ana alakanta ka da wanda ya zo da da'awar shine manzon Allah, cewa ka bi shi, kai masa da'a, kai masa biyayya. Ba wanda ke cewa zo ka bi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ba wanda ke cewa zo ka bi Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab, ba wanda ke cewa zo ka bi marigayi Sheikh Abubakar Muhammad Gumi. A nan masallacin tun da muka buɗe muke tafsirin Raddul Azhan a Beirut, sama da shekara 10 muke tafsirin Raddul Azhan. Ba za ku iya haddace sau nawa muka saba marigayi Sheikh Abubakar Muhammad. Mu zo wuri ya ce kaza, mu kuma mu ce amma dai muna ganin wannan ɗaya ce maganganu, akwai wata magana wata tafi wannan ƙarfi, amma ba da ya take ta akan wannan, kuma mun riƙe wata wanda tafi ƙarfin. Mun ko wata tafi ƙarfin ba mu aibata masa ba, ba mu jefar da littafin ba, ba mu kona ba, inda ya daidai muna tare da shi, inda ya kuskure mu roƙa masa gafara. Da'awar sunna ke. Amma da'awar bid'a sai ga babanka yayi ƙarya kuma ka san ƙarya yayi, amma yanzu tunda baba ne ya faɗa dole sai ka kare. Tunda har ya mutu yake ƙarya, kai ma bari ka bai mai abin ne. Ko shehi ka ko wali ka yayi ƙarya, ka san ƙarya yayi, amma kuma dole sai ka kare. Mu ko ba ma kare gangan jikin kowa. Hadisin manzon Allah muke bai kariya. A kimanta shi a darajar. Sau nawa shi kan shafa Islam wanda ya muka saba masa? Da muka karanta littafin Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab sau nawa muka saba masa? Ga shi yanzu muna sake mai kuma za mu zo inda muka saba masa sake saba masa. Dan alhaqu ahqqu an yuttaba. Gaskiya ita ce take cancanta dole a bi ta. Muna nan kan ka'idar da Imam Malik ibn Anas ya bayar. Kullun yu'khadhu min kalamihi wa yurad illa sahib hadha al-qabr. Kowane mutum ana iya karɓar maganarsa in ta yi daidai, akan ƙyale masa in yayi kuskure, sai ma abucin wannan kabarin, sai na kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kawai in ce tunda babana ya taɓa kan kaza ni ma dole sai an taɓa kaza, ba za a canza ba. Ko da babana ya taɓa ba. Ma'ana ya zama yadda ƴan jahiliya suke kenan. Wannan na ba na kaza ba kawai shi kenan. Allah ya rufa mana. Wannan kaɗe kaɗan samari suke, an yaudare su, an cuce su, an hana su ilimi. Kuma ku lura da wani abu, su samarin wannan masu kiɗa su zo da wani abu. Me yasa ƴaƴan shehi ba sa kiɗa? Kaga ƴaƴan shehi sai a sa su makaranta, ku kuma sai a barku da ganguna da fatar akwai a hannun kai na ta ɗoyi. To wato irin yadda iyayenku suka zanto muridai na shehi, haka ku kuma za ku zanto muridai na ƴaƴan shehi har ku mutu. Dan girman Allah, ko me mutum yake a duniya ba yana son ci gaba ba. Ka fara daga muridi, ka dan daga sama sama, ka dan daga har ma kai ma tana ka je wani dan ƙaramin shehi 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 har ka dan daga haka da sauransu. Kowa ba so yake samu ci gaba, amma kai ka fara a muridi, ka kare a muridi, babanka ya fara a muridi, ya ka duk dangin gidan ku muridai ne, su kuma duk dangin gidan su shofare ne. Ai na ka taɓa wani a duniya in ba zalunci ba. Kaga wani malami da ya zo aka zo yana cewa a tafi ai bara, a tafi ai bara, a tafi ai bara, shi kuma yayansa ba ta bara. Ya'yansa suna nan a Bauchi, ya ɗauki gida ya ware, ya ɗauki waɗansu mahaddata Qur'ani yana biyan su, a sa ƴaƴansa yara ƙanana su haddace Qur'ani. Dan a rinka tallar da su idan an zo wani taro a ce su karanta, wannan ya haddace Qur'ani ya karanta, wancan ya haddace Qur'ani ya karanta da sauransu. Ko kuma ƴaƴanku suna tabara ba su haddace Qur'ani, suna wanke wanke a gidajen karuwai, suna bara a bakin danja. Ya ce su yi, amma shi ba taɓa ganin ɗansa ba, in bara ɗin nan farla ce ba taɓa ganin ɗansa ba shi ma na yi. To amma ba ɗansa ɗaya ne yake. ‘Ya'yansa yanzu haka waɗansu ya kai su Sudan, waɗansu ya kai su waje, wani ma har Ingila aka yi shi je PhD ya dawo. Ko kuma ‘ya'yanku suna nan suna ta bara, ya ce su yi.
Kaga a nan wata hanya ce ta zalunci ne shi da ƴaƴansa su ci gaba da zama su ne ke bunai ilal abadi, ku kuma ku ci gaba da zama ku ne muridai almajirai ilal abadi. Yadda iyayenku suka masa hidima, kuma ƴaƴanku kuma su yi wa ƴaƴansu hidima. Akwai zalunci da ya kona a duniya? Ba zalunci da ya kona a duniya. Da haka ya kamata jama'a ma su zama to masu hankali da tunani. Kai kawai waɗansu suna bugar da mu kawai su mai da mu gidadawa, muna yan fanni mu zama ƙauyawa. Wani zo buga mana ƙwaƙwalwa kawai ya wuce. Bara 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 ya yi ta kawo ayoyi da hadisai, yana tabbatar da bara. Ayoyin ba a yadda suke ba, hadisan ba a yadda suke ba, a fassara ne sai an tabbatar da wani son zuciya. To kaga da'awar suna ba kan zalunci ne, da'awar suna kan adalci, ba ta tafiya kan zalunci, ko ba ta ratayewa da waɗansu mutane a ce dole sai an bi su. A'a, dole ne sai an bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce magana. Duk wani wanda za a kawo maka falalar da zai samu da ɗaukaka gwargwadon yadda yawa manzon Allah biyayya. To amma su suna ɗaukar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan garkuwa, amma ba dan su bi shi ba. In biyayya ne akwai wanda suke wa shi manzon Allah sai dai a so shi kadai, amma in biyayya ce akwai wanda ake wa biyayya ne. Shi ne wani wanda yake cewa musulmai sun samu ci baya ne tun daga lokacin da suka canza soyayya su ga manzon Allah. Soyayya tana ta sahabbai, soyayya ce ta da'a da biyayya, soyayya ta imani, soyayya ta in ya ce ba ma a tambayar me yake hikimar ya ce ko saboda me ya ce, kawai za a zartar shi. Wannan shine magana. Amma soyayyar musulmi a yau sai suke son manzon Allah a matsayin kamar wani maraya ya tafi ba uwa ba uba, soyayya ta tausayi amma ba ta biyayya ba. Allah sarki a yi ta sanka amma kuma ba za a yi maka biyayya ba. Wato sun mai da manzon Allah wani miskin ضعيف يحتاج إلى محبة الأقوياء والرحماء. A matsayin su mai da shi ra'is al'amirun nahi, dan ya zanto suna soyayya ce a gare shi dan su yi masa da'a. To ba ta yi wannan. In za su yi da'a da biyayya za su wuce gunan su, amma manzon Allah sai a so shi kadai, san da ba biyayya ne. Inda za ka gane haka da kowa hadisi cikin Bukhari guda ɗaya ka je kai musu wanda ya saba magana ce da gani ba za a ɗauka, za a ɗauki hadisin Bukhari a jefar a ɗauki magana ce. Kuma shawarar da muke ba su fa lokaci yayi da mutum zai ƙoƙari ya gyara, in bai gyara ba zai kunyata nan duniya, kunyata a kiyama. Domin da'awar suna bai yanzu ne ma aka fara. Allah kuma da'awar suna ba ta rayuwa tare da wani mutum guda ɗaya. Alal hakika Allah na fifita waɗansu a kowane zamani ya kasance su aka fi jin tare su, amma wannan baya nuna cewa su kaɗai da sunna ta yadda in an gama da su ko in an kashe su ko in sun mutu sunna ta mutu. Babu wannan. Ubangiji na turo waɗanda za su yi da addini a kowane lokaci da tayar da su daga birni daga ƙauye, an san su ba a san su ba, yan gari ne, baki ne, wani ne, kowaye zai iya zuwa, dan birni dan ƙauye ba gidaje waye. Allah na turo mutane daban-daban kuma ya yi musu wani istidadi wanda za su fuskanci taron yan bid'a ba tare da jin tsoro ko fargaba ba. Ku yi haƙuri ina tsawaita akan wannan, gaskiya dangantakar magana ce ta kama, ba haka na so. Wanda ya ce allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar walillahi aqibatul umur. Yana son bayani game da wannan aya. Aya tana magana ne game da mummunai, siffar su yadda take. Su mummunai na gari waɗanda Allah ke baiwa kariya ya ba su tsari, su ne masu wannan siffar. Allazina in makkannahum fil ardi, su ne waɗanda in muka tabbatar da su a ban kasa, muka ba su iko, muka ba su damar faɗa jama'a su ji su, su hana a bi su ko su yi umarni a bi su. Wannan shine wato tamakkun tamkin din kenan. In makkannahum fil ardi, in mun tabbatar da su akan kasa ga yadda suke, aqamu salata, sai su rinka tsayar da sallah kan lokacin ta, wa atu zakata, kuma su rinka fitar da zakata dukiyar su, wa amaru bil ma'ruf, kuma sai su yi umarni da dukkan kyakkyawan aiki, wa nahaw anil munkar, kuma su hana dukkan mummunan aiki. Al ma'ruf suna ne na dukkan aiki mai kyau, tun daga imani har ya zuwa ga imatatul adha an tariqi, sunan shi al ma'ruf. Tunda manzon Allah ya bayyana cewa shi imani yanki 60 da doriya ne ko 70 da doriya. A'laha qawlu la ilaha illallah wa adnaha imatatul adha an tariq. Kowanne ɗaya daga cikin wannan yanki 70 da doriya ko 60 da doriya na imani ya halatta ka ambace shi da suna al-ma'ruf, umarni da shi umarni da ma'rufi. Kamar yadda al-munkar suna ne da ya shafi dukkan aiki na tir da wud da Allah wadai, tun daga kan shirka da alqawlu ala Allah bila ilmin Har zuwa ga mafi ƙarancin kankanta cikin munanan ayyuka, sunansa al-munkar. To bayi na gari amaru bil ma'ruf, za su yi umarni da al-ma'ruf, wa nahaw anil munkar, kuma za su hana munkari. Wallahi akibatul umur, ya zuwa ga Allah ne ƙarshen akiba take. To haka bayi suke na gari, idan an ba su dama sai su yi wannan, amma waɗanda ba na gari ba idan an ba su wannan damar ba sa yin amfani da ita. Ina fata an fahimta. Yanzu kamar wanda Allah bai wa gwamnati, wanda Allah bai wa gwamna a jihar Kano, da wanda Allah bai wa gwamna a jihar Borno, da wanda Allah bai wa gwamna a Zamfara, da wanda Allah bai wa gwamna a Bauchi, da wanda Allah bai wa gwamna a Kebbi da Jigawa da wane ne, dukkan waɗannan an ba su dama ta su faɗa a bi su, su kafa doka a yarda. Dan ba wanda zai kawo dokar musulunci a cikin su, yan majalisar jihar su ce ba za a yi ba, ba su isa ba su samu ƙarfin halin fitowa a rediyo su ce mu bai yadda ba. Shi ne kawai yake yadda koyi, sai mutum ya ke yadda. To duk waɗanda Allah ya ba su wannan, ya kamata da sun samar da dokoki na tilasta mutane sallah akan lokaci, na tilasta mutane su fitar da zakar dukiyarsu, na umarni da kyakkyawa, na hani daga mummuna. Umarni da kyakkyawa, hani daga mummuna. Dukkan mummuna a hana, a haramta sayar da giya, a haramta zina, a haramta tata, a haramta kaza, a faɗa, gwamna ya faɗa, a nanata, a kawo dokoki waɗanda Allah ya da manzansa suka tsara, duk wanda ya kauce wa kaza za a yi masa kaza. To wannan mummune na gari haka suke. In kaga mutum bai wannan ba, to akwai tangarɗa cikin imanin ka kenan. Kuma mummune na gari ba ya jin tsoron kowa sai Allah, dan lokacin da Allah zai baka mulkin bai shawarci wani arne a cikin gida ko a waje ba, haka ya baka mulkin. In ya tashi ƙwace ko ba zai shawarci wani arne a cikin gida ko a waje ba. Amma abin mamaki, ubangijin da ya maka wannan gam da katar ya baka irin wannan iko, kuma shine sai kake ganin wai bin umarnin sa zai jawo maka bala'i. Ba za ka zauna lafiya ba har sai ka kauce wa umarnin sa. Wai dan ka zauna lafiya bari ka karya dokarsa, dan ka zauna lafiya bari ka saba umarnin sa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wata irin intikasa ce, wani irin baibai kwakwalwarsu take ciki, ya aka suka rikide suka zama haka. Ma'ana bin umarnin Allah yana jawo musiba, saba masa yana jawo alkhairi. Kuma duk abin da mutum zai yi, ya yi mulki shekara 4, ya sake yin shekara 4, in ma Allah ya bashi rayuwar ya shekara 4, daga nan gurin kuma dole sai me? Sai ya sauka. Dan ba zai je kuma karo na uku ba. Kai ke ji ana tazarce, ai tazarce ba so biyu ba shekara 8 ba ne ba. Maboto sai kwanan biyar ba shekara kusan 30 ne ba. Sai har zuwa Indonesia ba shekara sama da 30 ne ba. Duk ba ga sanan ba, yanzu kuma suna ina? Sun zama ƴan kallo. Ko wanda ya mutu ya lalace irin Mobutu sai ko aka sama ina za ka ga wasa, ko su har ga sanan gurin sun yi mutuwar tsaye ko mutuwar zaune. Ka zarce ka ƙara zarcewa dai so biyu ne. To daga nan sai ka tafi shugaban kasa, sai ka je kuma ka yi, kuma sai kuma ka sake zarcewa, shi ma shekara 8, shekara 16, irin wanda Bill Clinton yi, yanzu kuma ya sauka ya zama ɗan kallo. Sai ai wata 2 3 baka ji shi ba a kowace irin kafar watsa labarai, ko ta gida ko ta waje. Abin da ya gina yana nan yana jiran shi a rubuce a wurin Allah ta'ala. Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Ranar tashin kiyama sai a bashi a ce ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Karanta littafin ka ishe ka hisabi yau. Ba dan security a wannan ranar, babu wani mai baka kariya. Tun daga nan gidan duniya za a tsare ta da dan security. Ba dan security da yake matakar ikhlasi gare ka, irin ikhlasin da in ka mutu sai a sa kutare. Za a ji abin da ke cikin ramin da bai faɗa ne dai ba a dawo. Ko ka da ko baka yadda ba. Wai wani ubangijin da ka san wannan ita ce makomar ka zuwa gare shi, kuma shi kake saba ba ka jin komai. Amma za ka ji kunya ka saba wani arni a gida ko a waje. Ko sai irin lalacewa wannan, wani irin tunani ne wannan? Kuma har masu mulkin su ɗauka idan mutum ya ce musu ku bi Allah kuma manzon su, to wannan ya zama maƙiyi ke. Irin mu nan duk suna ɗauka a matsayin mulkiya kenan, ƴan opposition kenan, yan adawa kenan. Me ya laifin mu? Ba ta muka yi su bi iyayen mu ba, ba ta muka yi su bi malaman mu ba, ta muka yi su bi Allah su bi manzon Allah. Ba ta muka yi su ba mu kujeran umara, su ba mu kujeran aikin haji ba, su yi mana kaza, su yi mana kaza, su ba mu kwangila ba, ta kawai muka yi su bi Allah su bi manzon Allah. Wannan kuma ita ce kalmar da suka fi kowace tsana, a ce musu Allah ko manzon Allah. Ya za ka zama mu ne kana wannan? Wanne kuke so ku samu? Menene kuke so ku samu? Ibn al-Jawzi yake cewa kuɗi suna da daɗi, ya ce sai dai sharrin su ba a samun su sai an kai matsayin da ba za su yi daɗin ci ba. Shi ne sharrin su. Yace domin idan ka fara neman su tun kana saurayi ba za su taru ba Sai ka kai ɗan shekara 30 zuwa 35 zuwa 40. Yace to lokacin nan sun fara taruwa za ka ci, to kuma lokacin ka fara haihuwa. Abokanan ci kuma sun zo da yawa. Hannaye sun yawa a ƙwaryar, ba za ka more ba. Idan ka kara ka kai shekara 50, 55, ya ce to kuma akwai ababen da ba hali ka ci su, kana ganin su dole ka zura musu ido, kai da su sai kallo. Dole an ce ka fara control din sugar, ka fara control din cholesterol, ka fara control din wane ne wane ne wane ne, kar jini ya hau, kar suga ya hau, kar waye ya hau, komai ma kar ya hau. Ga shekaru sun hau, jini ya hau, suga ya hau, bala'i kasa ba za ta ko ba. Yace in ko mutum ya same su, ya ce inda za su samu a ji daɗi shine a same su daga lokacin da kake ɗan shekara 17 zuwa shekaru 25. Yace to in ka same su a wannan lokacin ta hanyar gado ko kyauta, kuma kai lokacin ba gidaje ne baka san yadda ake jin daɗin ba, sai ka fito ba gidaje baka san yadda ake jin daɗin ba. Ga kuɗin yanzu yara idan aka samu kuɗi sai ka bai wa yaro ₦100, ₦200, kaga ya kamata ya more, amma sai je sai kwalaba da nono, ko sai hanjin ligidi, ko sai kwakumeti. Ka ji shi ne wanda ko ba ka ba. Idan ka samu saurayi yanzu wanda kansa yake girgirwa irin na shekara 18, 20 da wane ne, ka ba shi 100,000, sai ka burge wani ne ya kwashi abokan wajen so 20 su je su yi stadium a yi ta ihu, sai rikici kuma a harba musu tiyagar. Ko ya tafi gidan sinima ko wani abu makamancin haka, bai ma san yaya ake jin daɗin ba, saboda shi ba gidaje ne a lokacin. Amma kuma kar ka manta gani yake kuma shine ya kowa wayewa, saboda a lokacin yana cikin wani nau'i na hauka, baya ganewa sai ya wuce shekarun zai gane a ce da shi mahaukaci ne, kawai tulu ne ba a kashi ba. To yanzu wannan shine fa halin da duniya take. Domin yanzu duk wanda suke gwamnonin nan wanda zaka ce masa yaro shine ɗan shekara 35, galibi 40, 40 da sama ne, 50 akwai mai 50, akwai wanda yake a kusan 60. To me zaka jin daɗi kuma wani daɗi zaka ji? Wallahi kai talakan da ba gwamna ka fi jin daɗi, saboda sharrin kuɗi wahala wajen tara su. To in sun tara ko baka so su rabu, so kake su karu, kuma so kake kar a gane dan kar a yi yawa. Lokacin da ka tara su fa kai ɗan shekara 45, 50, yanzu ka fara samun ƴaƴan shekara 18, 15, ko kyauta kai haushin ka suke ji, dan suna ganin cikin kuɗin su ne kake ɗauka, su ne suke jira ka mutu su ci gado. Ko kyauta kai haushi kake ji. Inda lokacin da suka taru suka taru za ka rinka yawan kyauta, wallahi wanda daga cikin su zai so a ce ka mutu. Balantana yaran yanzu da aka ƙyale su da satellite da intanet da kwamfuta da wane ne, wanda gaba ɗaya ba a ba su tarbiyyar addini ba, rayuwa ta mata kawai suka sani. Me jin daɗi a cikin wannan? Har saboda wannan ku kafir cewa Allah ku ji Allah ku ji manzon Allah. Ko ba ku ajiye wani tarihi ba a bayan ku da idan kun mutu a tara. Ai yana da kyau mutum ya yi wani abu na tarihi na musulunci na bajinta na fazan da in ya mutu bayi na gari su sa cikin addu'a. Ba ai malamai da za su yi maka addu'ar damfara ba. Wai mu tsiyar mu komai kawai mai da siyasa. Wai ta addu'ar ma ta damfara ake. Wai wadansu suka ga ce idan mutum ya mutu aka samu mutane kaza suka ba da shaida shi na gari ne, to ya zama ana kyauta masa sai a rinka sayan irin waɗannan mutanen. Munafukai ko cikin malamai ko cikin shugabanni ɗan siyasa ce ai wani kan babu da kamar sa. Sai a zo wani ku ne kuka tsaye tare da wani kuka yi shekara kaza kuka yi shekara me za ka ce game da shi? Sai ta kera ƙarya. Mala'ika ya rubuta, za ka kai bayani a kan. Mala'ika ya rubuta, wallahi sai ka je kai bayani. Kuma tsamanin ka so mala'iku da mura su za ka yi ba sun san shi ba sun san ka. Yanzu kake faɗa a rediyo da talabijin wai dan a gane na gari ne a yi masa addu'a. Shi Allah bai san nagari ba ne ba. To wannan duk yaudarar kai ne. Yaudarar kai ne. In kuna son ku samu tsira duniya da kiyama, ku yi ƙoƙarin tabbatar da dokar musulunci a cikin ƙasashen. Inda gaske ne gwamnati tana son shari'a, akwai abubuwa da za ta yi mai yawa a gane. Ba an hana gidajen sinima ba da? To yanzu ba. An dawo. Ba an hana wasan kwaikwayo ba da? Da gidajen karuwai? Da bori? Yanzu ba. Sun dawo. Waye ya hana daɗin? Yanzu yana nan ko baya nan? Wallahi sai Allah ya tambaye ku ranar tashin kiyama. In ma waɗansu malamai sun faɗa ma ƙarya su ce za su yi maka addu'a su tafi umara su je wani aiki, duk wannan yaudaran ka suke yi.
Ni ban taɓa ganin jahilci ba irin na Najeriya ba. Ni ban taɓa gani ba cikin addinin musulunci ba yahudanci ba a ce ba za a karɓa addu'ar ka ba sai ka je ɗakin Allah. In kai a Kano addu'ar ka ba ta tasiri sai ka je can. Kuma in baka cancanta ba a karɓa a nan gurin, amma idan ka je can kuma sai ka cancanta. Ko kuma in baka cancanta ba a karɓa sai ka yi dabara, yanzu in ni ne ba za a karɓa ba, amma bari in baiwa ma'azan kujera, bari in baiwa waye kujera, sai su je su roƙo a madadina, wato Ubangiji ba zai gane ni ne ba tunda su suka je, sai an roƙo sai a gani aka roƙowa a haka abin yake. Kaga wannan kusa ne jahilcin mutanen mu ba, wannan jahilci ne wannan. Wannan shine jahilci na gaske. Wallahi sai Allah ya tambaye ku ranar tashin kiyama. Sai Allah ya tambaye ku ranar tashin kiyama, rantsuwa Allah ne. Fala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Manzanni sai an tambaye su ballantana kai. Gwargwadon yawan kuɗinka, gwargwadon yawan matsala da zaka fuskanta a wajen hisabi. Ko ta hanyar halal ka same su, dan tambayoyi za a yi ta yi. To ballantana kuma ka same su ta hanyar sata, ta hanyar damfara, ta hanyar yar ɗan gushe da yar zure a cikin kwangila. Aikin da za a yi miliyan 50 a ce miliyan 500. Aikin da za a yi miliyan 1 a local government a ƙara ce zanto miliyan 11. Aikin da bai fi a yi miliyan kaza ba a zo a ƙara kuɗi. Duk wannan Ubangiji ta'ala yana kallon ku, kuma sai kun yi, sai an yi muku bayani, sai kun yi bayani ran tashin kiyama. Kawai sai dai in za ku yi wani mataki guda ɗaya, ku yi iyakacin ƙoƙarin ku ku ga ba ku mutu ba. To kun huta. Ku ɗauki dukkan mataki na kar ku mutu. Amma yanzu dan Allah idan har gwamnati tana son ta yi wa mutane gata, dan Allah ana son a yi gata, a faɗa mana wata mazhaba ce ce kuma gidan sinima ya halatta. A wata ɗariƙa ce, ɗariƙa ta fito ta faɗa. Mu a sunna bai halatta ba, idan a Tijjaniya ko kadiriya ya halatta a faɗa a ji shi kuma. Ba na tsammanin ko Tijjaniya ko kadiriya za su ce sinima ta halatta. Sai dai akwai waɗansu waɗanda ƙa'idar su in an ce in dai a nan ne muka faɗa sai sun saba. To kaga irin waɗannan walaysa kullu khilafin ja'a mu'tabaran illa khilafan lahu wajhun min an-nazar. Wani malamai suka faɗa. Ba dukkan saɓani ne ake ƙirga a matsayin saɓani ba, sai saɓanin da yana da masakaɗa a cikin shari'a. A kawo wace hanya ce, wace mazhaba ce, wace aqida ce take wannan ya halatta. Ma'ana yanzu kaga ijma'i cewa wannan bai halatta ba. To wa za ka saba wa dan ka haramta shari'a? Ko ba waye idan ka saba masa shari'a? Kuma yanzu idan ka ɗauki sinima ita kadai, gidajen sinima a Kano za su kai nawa? A'a, ko faɗi wani adadi da ba in an faɗa ba mutum ba za a ce ya karya ba. Mukaddara 50, 50. Menene abu na ƙarshen ƙasa a sinimar da ta fi araha nawa ake biya a shiga da daddare? ₦50. Da kyau. Wani adadi ne ake ganin shi ne na ƙarshen ƙasa a sinima da za su je su yi kallo? Mukaddara 500, mutum 500, kowanne ya ba da ₦50. Nawa kenan? 500. A samu da suka yi lissafi. 50 50 so 500. 25,000? To 25,000 a cikin kowace sinima ɗaya kuma so 50. Dubu nawa? Ma'ana 250,000? To mu kaddara 250,000 ne kullum kaɗai ake biya a gidan sinima a Kano. Kullum 250,000. Idan aka yi wata ɗaya ana shiga sinima, 250,000 so 30. Eh? 700,000 ne? Da hamsin a kowane dare? To, 750,000 so 30 a kowane wata misali. Dan Allah, inda ma mai kalkuleta ya buga ya gani nawa zai samu.
Waɗannan kuɗaɗe, wato yanzu misali a kowane wata miliyan 2, eh, 2,250,000 a kowane wata. Ya isa, ya isa, ya isa, ya isa. Ma'ana dai alal akalli kuɗin da ake kashewa wajen shiga sinima a kowane wata a gari kamar Kano kaɗai, ba wai jihar Kano dukkan sauran birane ba da sauran ƙauyuka ba da suke da sinima, a jihar Kano kaɗai a cikin kowane wata abin da za a biya kaɗai na tikitin shiga sinima ba zai kasa miliyan 3 ba. Ba kun lissafin daidai ba. Idan kullum 750,000 ne, ma'ana a wata ya baka yawa 21. Ya isa, ya isa, ya isa, ya isa jama'a, ya isa, ya isa. 21,150,000. Misali ku ɗauka a kowane wata ke tsaya a wannan ɗin kawai 21,150,000, ma'ana a kowane wata a ce haka ne. To a shekara kaga zai zama nawa kenan. To waɗannan kuɗin idan ka kalle su a ce a kowane wata miliyan 20 ne ba kaɗai misali. A madadin a shiga sinima sai ba a shiga sinima ba, aka ƙyale su suka gudana a tsakanin jama'a. Wani ya sai yadi, wani ya sai takalmi, wani ya sai keke, wani ya sai kingam, wani ya sai wane ne, wani ya sai panadol, wani ya sai kafinol, wani ya sai wane ne. Suka gudana a tsakanin jama'a. Gudanar da za su yi wannan miliyan 20 din a tsakanin jama'a a cikin wata ɗaya za su zama miliyan 25. Riba da za a samu a tsakanin jama'a su gudana kadai. To idan ko har suka zama haka, ma'ana kasa karuwa ta kasa kuɗi ko raguwa ta, ko da ba a samu ribar ko kuma ba, har kawai suka gudana tsakanin jama'a. Gudanar su ya toshe wata kafa da za a samu, gibi da za a samu na hasara ya toshe ta. A madadin waɗansu ar-ra'sumaliyun, yan capitalist, su riƙe kuɗin su kaɗai, a'a an ƙyale kuɗin sun yi tadawuli, sun yi circulation a tsakanin jama'a, sun yi circulation tsakanin jama'a. Kaga wannan ya rage wata barna mai yawan gaske. Wannan fa kawai idan mun kalli abin ta fuskar hankali, kallo kaɗai ta fuskar duniya, kallo tsantsa ta fuskar tattalin arziki. To na da kalli abin ta fuskar ba a saba Allah ba, a saba manzon Allah ba. Ka gani barbara sinima kadai idan gwamnati ta sinima kadai a kwanakin shekara, kwanaki 360, a ce kowane dare ana kashe kadai wajen tiket ɗin shiga sinima kadai a Kano, ba jihar Kano ba, kawai ana kashe misali 750,000. Ba ƙaramin kuɗi ba ne ba. To balantana in ka haɗa Kano ka kaddara kowane dare misali mafi karanci a Kano a ce kawai a shiga sinima a jihar Kano kowane dare ɗaya miliyan da ake kashe. A wata ɗaya mutum ya miliyan 30 kenan. To idan an samu shekara kwana 360, wato ma'ana miliyan 360 ba a kwanakin shekara. To miliyan 360 ɗin nan suna kai kawo a tsakanin jama'a. Ba za su rage fasadi ba, ba za su rage sata ba, ba za su rage maula ba, ba za su rage bara ba. To sai kasance haka ake kona tattafi a banza. To kaga wannan kada idan sun kaza, wannan fa banda maganar giya, banda maganar tata, banda maganar karuwanci. To wai mai mutane suke so su je su faɗa wa wani? Allah ya ce in ya baka tawakkuli a ban kasa bayi na gari ga haske amaru bil ma'ruf wa nahaw to ku ma amartum bil ma'ruf wa ma nahaytum anil munkar. Me za ku je ku faɗa Allah ran tashin kiyama? Kai gwamna ka kare, kai ta mana local government ka kare, kuma ka zo ka sauka ka zama ba komai ba. Ina gwamnonin da aka yi yayin su a watan siyasa? Duk suna nan. Waɗansu sun talauce, waɗansu sun zama ƴan maula, waɗansu sun zama kaza, duka suna gurin. Tun daga duniya mutum ya wulaƙanta. Kaddara ka gama baka talauce ba da kuɗin da komai. Yanzu ba ka da wani amfani a cikin jama'a sai da ga ya je da ɗaurin aure a ce wani ma je. Ba ka da wani amfani kuma. To da haka nake so sako na musamman zuwa ga gwamnoninmu Su fahimci irin wannan nauyin da ke gaban su. Wallahi duk wanda bai faɗa musu wannan ba ƙarya yake, ba masoyin su ba ne. Mu da muke faɗan wannan ko ne masoyan ku, duk da kun ɗauka a matsayin makiya. Dan dukkan mutumin da yake faɗa ma yadda zaka gama da Allah lami lafiya, ka je ka shiga aljanna ba tare da ka bi ta wuta kayan zango ba, shi ne ƙaunar ka. Amma dukkan mutumin da ya zo ya faɗa maka, ya maka bambadanci, ya maka ƙarya dan ka ɗauka ɗan kuɗi ka bashi, ka ɗauki yan nazari ka bashi, ka bashi kujerar haji, ka bashi kujerar umara. Ai ba wulakanci ma a ce wai malami ya tsaya kujerar haji, kujerar umara. Wa ce dole sai ka ji haji? Wa ce dole sai ka ji umara? Ba ta aka bali madin ta sa'a. Amma mutum ya tsaya wulakanci ana kokowa wajen kujerar umara, kujerar aikin haji, in ma banda yan kauye masu yan kauye malamai kawai kujerar dama. Waye ce wannan da girman Allah? Kuma kai sau nawa ka je aikin haji, sau nawa ka je aikin umara, sai ka tsaya ka wulaƙanta akan wannan. Kuma shi kenan a baka baka isa kai magana ba. Dan tsayar shi ne idan an taɓa baka hannu, idan ya saba karɓa ko ba ido ya tayar ne sai kuma mutum na takarar dan kana sa cikin yan adawa irin su muni nan, ma'ana wai yan adawa. To wani ma ya adawa ba ta addini ba, kai dan kai adawa ta addini me laifin gaji? Ko ma in banda wani gida yan siyasa da muke da su, sinadarin demokarasi ba dole sai an samu opposition ba. Idan babu wannan, ina demokarasi da kuma? Allah ya ganar da mu da su gaba. Daga ƙarshe kuma Malam Abdulwahab ya sanar da wani abu da ya kamata a ce da ya zo da kansa jiya suka faɗa a wajen bikin aka tattauna, ni bana na gaskiya. Cewa an ji labarin cewa doka da gwamnatin jihar Kano ta yi game da motoci na bas bas dogayen nan da suke na musamman na ƙasar Inyamurai, waɗanda aka tilasta musu shiga tasha su ɗauki fasinja ko su sauƙi irin yadda sauran motoci suke yi, kamar yadda muka yi ta wa'azi da ƙoƙarin jan hankali akan wannan. To yanzu su wai su Inyamuran ko masu wannan dogayen motocin wai suna kan yajin aiki, wai za su daina ɗaukar fasinja a Kano har sai an ba su dama su je sabon gari su ɗauka ko su je sabon gari su aji. Kaga wannan shine tsabagen rainin hankali, rainin hankali ke. To a nan gurin abin da muke so mu ce, muna fata gwamnati ta ci gaba da tsayawa a matakinta na sai dai su bar Kano in za su bar Kano, ko dai su bi dokar ko kuma su bar Kano. Amma wallahi idan har waɗannan mutanen yanzu suka yi wannan yajin aikin, kuma gwamnati ta dawo ta yi yarjejeniya da su cewa an ƙyale su ci gaba da ɗauka a sabon gari ko su aje a sabon gari, to kar ku yi mamaki kuma kun kafa doka kuma ƴan jiha masu zo su karya. Dai in kuna so dokar ku ta yi mutunci, sai ku kare ta duk irin kalubalen da za ku fuskanta, musamman abin da kuka san zai amfani al'ummar. Yanzu da dogayen motoci ba su ne na fataucin mugan ƙwayoyi, su ne na fataucin makamai a kawo cikin Kano. Mun sha faɗa ba taɓa gane ta mu ba, kuma hukuma ta ƙi ta bincike ko ta bincike ta gane tana ganin abin ya fi ƙarfinta. Sabon gari makamai ne a cikin arna suke tara, kuma da irin wannan dogayen motocin da ke kawo su, dan ba mai tsare sai gani a cikin hatsi sun je kan sauƙi. To wai yanzu a yi musu dokawa a ce wai ba a yi abu ba, wai za su yi yajin aiki. To a gaskiya idan har wato aka biye musu wai dan kawai ana ganin wai za su yi yajin aiki, to ina ganin mafara ce na wata duk doka ba da za a kafa kuma a jihar ba za ta yi kima ko mutunci ba. Dan mun ga dalilin da wani mutum zai zo dan tirani ba, ni a garin su ba da mutunci, ya zo gari na ya yi mutunci. Ni a garin su ba kowa ba ne, ni banza ne, banza banza ne, kuma ya zo gari na ni in mai da shi mutum, da wani hujja da wani dalili? Da haka ya kamata a nan gurin gwamnati ta tsaya akan matsayinta. Wannan shine fatan mu game da gwamnati, ta tsaya akan matsayinta cewa lallai sai sun bi wannan doka. Amma wallahi dukkan wani rauni da za a yi wanda zai haifar da doka ta yi sako sako, to ba zai jawo mana alheri ba. Sannan kuma su attajiranmu su zanto masu zuciya. Yanzu wannan motocin, kamfanonin motocin nan duka irin namu na mutanen mu musulmi guda nawa ne? Daga wannan direba na Maiduguri sai wane ne? Salisu Adamu Fagge. Shi ke nan ba su kada ne masu kuɗi. To kun ga nan gurin in muna so mu zama mun ansa kalubalen da ke fuskantar mu a nan cikin ƙasa ma, gaskiya sai mun taka, sai akwai magana mu sake saku, mu sake takin takun da muke, dole sai mun canja. Amma idan a tajiran mu dan me ba za su yi wannan ba, za a gaba da matsala. Babu kasuwancin da ba za ka ci karo da hasara ba a karan bari, amma gurgurdan yadda aka tsaya wa gaskiya, gurgurdan yadda riba da za ta zo. Mu daina lissafin riba da mintuna ko awanni, mu rinka san lissafin zuwan riba da watanni ko shekaru, sai hankalin mai kwanta. Amma in muna so kowane awa mu ga waɗansu masu kuɗi sun shigo, to.
To za mu ƙyale waɗansu kasuwanci da dama wanda za su amfani al'ummar mu mun ki, kuma da ƙarshe dole mu zo mu buƙaci wannan a wurin wata al'ummar da ba ta mu ba, ko mu wulaƙanta mu kasanta. Da haka muna da laifi mai yawa a nan. Waɗannan mutanen ba in suka yi yajin aikin nan suka yi wata ba su ne za su yi hasara. Galibin motocin nan fa na rance ne da baki, irin bashi wanda yake da ruwa galibi shi ne. Da haka su ne za su wulaƙanta. To mu mu jure din kuma a sa a Kano layin mana, a inganta su mana, a gyara su mana, a samu masu dogon zango. Wallahi wani abin da ya bani takaici da nake Sudan ɗin nan lokacin da zan tafi aikin haji, sai wani abokai na can wurin suka ba mu shawara, suka ce gaskiya ya kamata mu tafi a jirgin ruwa. To ban taɓa yin tafiya a jirgin ruwa. To yanzu za mu tafi a jirgin ruwa sai mu tashi daga Khartoum zuwa Port Sudan, wanda tafiya ce alal akalli kamar daga nan zuwa Lagos ko wani abu makamancin haka. Kuma wannan hanyar ita ce babbar hanya wadda ka iya cewa kamar Kaduna Lagos ko Kano Lagos, wato kila ya kamata ta fi kowace ne inganci, kila ma zama express. To amma abin mamaki, dukkan hanyoyin da suke fita daga Kano zuwa wani wuri sun fi ta faɗi. Domin dai shahararrun hanyoyin da suke fita daga Kano, daga nan inda ka je Murtala ka bi hanyar Ɗanbatta zuwa har Daura, ko ka bi hanyar Katsina zuwa har Jibiya misali. In kuma ka fita nan hanyar Gwarzo, in kuma ka fita nan hanyar Zaria, in kuma ka fita hanyar Wudil, in kuma ka fita hanyar Gumel ko hanyar ina ne, dukkan dai hanyoyin da suke fita daga Kano sun fi ta faɗi. Amma motocin da suke sufuri a wajen gaba ɗayan su manya-manyan motocin nan na irin luxurious sun da AC da komai a cikin kwanciyar hankali, an tsara wurin zama, an tsara wurin zama, an tsara inda za a yi sallah, an tsara inda za a yi kaza. In an tashi an sai na za a yi azhar, in an tashi an sai na za a tashi a yi azhar. Za a tashi ƙarfe 6 dai a yi ta wurin ƙarfe 7:30 ko 8 na dare. Duk lokacin sallah za a yi bisa ga tsari, bisa ga bai sha'awa. To sai daga cewa idan ka kalli arzikin Sudan gaba ɗaya bai wuce arzikin Kano da Jigawa ba, in ma ya kai, amma suke da wannan tsari din. Sun more irin mutane da mu ba za mu yi tsari ba, ko dan mu ji daɗi ma mu more. Sai kasance mai kuɗi a wahalce, talaka a wahalce. Kuma ba gaskiya ba na sana mu ce muna sa ran za mu more a can lahira. A nan mu sha wahala kuma a can wurin ba mu san me ke jiran mu ba. To kaga a nan wurin rashin zuciyar mawadatan da rashin sanin ya kamata da cikin talakawa mu su ma mu yi zuciya in muka samu wani musulmin mu ya sa irin wannan hanyoyin, mu yi ƙoƙari ya sa irin wannan motoci, mu yi ƙoƙari mu riƙa shiga mu ba su ribar sun rabuwa a na riba. Kuma su musulman da sa su yi ƙoƙari inganta aikin, su yi ƙoƙari inganta kaza, su yi ba ha'inci, babu kasala. Addinin musulunci na masu kwazo da himma ne, ba na ragwaye mutane ba ne ba, ba na ragwaye mutane ba ne ba. Wato ragwancin mai jawo ake ganin addinin rago, amma asalin addinin ba rago ba ne ba. Da haka gaskiya muna kira da babban murya ga gwamnatin jihar Kano cewa ta tsaya akan bakanta game da wannan doka, babu ja da baya. Kuma muna faɗakarwa cewa idan har aka ja da baya, to wannan zai iya haifar da su kansu jama'a kuma su ga kowace irin doka ma da gwamnati za ta bata da kima. Kuma wancan mutanen rainin da za su yi mana sai ya fi na da kenan. Mun zama wadatantattu kaskantattu a gaban su. Ubangiji ta Allah ya tsare mu, ya kiyaye mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Karatun Riyadu Salihin da muka saba kowace Asabar a masallacin gobe, kamar yadda jibi kuma za mu ci gaba da karatun kitabun tauhid. Karatun nahwu da adab da muka fara daga Laraba da wuce, wannan satin da za mu shiga zan roki alfarman Malam Abdulwahab da yake a ranar Talata, amma a wannan satin ne kadai a ranar Talata a madadin Laraba. Ina faɗa maka ita. Bai riga na faɗa maka ba, amma dai haka nake na tabbatar ba zai kai ba tun da karatun Litinin da Talata ne da La'asar to za mu yi shi a madadin Laraba. A wannan satin za mu yi shi ranar Talata insha Allah. Da haka waɗanda suke halartar karatu bayan la'asar kamar yadda muka saba a nan ne masallaci ƙarfe 4:30 zuwa can. Sai da za a sa ta nan gaba za a yi bayani. Bi zai da karatun da ya zo da saura da saura. Da saura. Mai haƙuri. Sai ku yi haƙuri kuma menene da kwaje a hankali insha Allah ta'ala. Buri na ne cewa mu sanya dukkan darussan da su za mu amfana da su gwargwadon iko.
To amma kuma abubuwa kana kallon yiwuwar abin da idan an fara kare sako sai kai masa tsarin da insha Allah ka fuskar lokaci da sauransu. Don ku yawanci akwai yan kasuwa, akwai yan makaranta, akwai ma'aikata, ba za ka samu duk kowane darasi. Dole sai ka duba lokacin da mutane ba su. In za ka sa darasin rana, to ya zanto ba ranar aiki ba ce. Dole in ko ranar aiki ce, sai ne ka sa ko da la'asar ko kuma tsakanin magariba zuwa isha ko kuma bayan isha. Duk da cewa a tajriba ta ba mu taɓa yin darasi na bayan isha ba inda ba na cikin aji ba. To amma ba mu sani ba, kila wasu darasin sai sun kai ga haka. Amma kuma ba da yanzu ba. Babban abin da nake so, dukkan darasin da muka sa musamman a matsayin sabon darasi, to idan akwai shawarwari za mu so su dan saboda su taimaka wajen haɓaka darasin da kuma gyara shi da kuma tabbatar nasarorin da ake son a cimma a darasin. Kamar yadda darasin jiya na ce idan akwai shawarwari, waɗansu yan uwa sun bugo mun waya sun ba da shawarwari waɗanda suke masu kyau, kuma za a duba a ga yiwuwar aiwatar da su a cikin darasin insha Allah. Wannan za mu dakata sai sahu da sallah.